الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. ومن الأخوة دعاء المسلم لأخيه عن ظهر الغيب. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك ولك بمثل. رواه مسلم. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya uwa, hakika damuwa da jin ciwo da jin raɗaɗi da abin da ke samun musulmi a nan ko a can, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, wannan ita ce ɗabi'a ta musulmin gari, ɗabi'a ta musulmin ƙwarai, ɗabi'a ta musulmin gaske, musulmin kirki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin shiriya, annabin shiriya, annabin da ke saita mutane bisa ga tafarki na daidai, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ya ce lallai musulmi ba zai zama musulmin ƙwarai ba, ba zai zama musulmin kirki ba, sai ya damu da damuwar ƴan uwansa, sai cutar ƴan uwansa ta zame masa cuta, sai baƙin cikin ƴan uwansa ya zame masa baƙin ciki, sai damuwar ƴan uwansa musulmi ta zamo kamar damuwar kansa. Daga Nu'manu ɗan Bashir, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, misalin mumine wajen ƙaunar junansu da tausayin junansu da san junansu da ƙaunar junansu kamar misalin gangar jiki guda ɗaya ce. Idan wata gaba daga cikin gabbai na gangar jiki ta kamu da ciwo, to dukkan sauran jiki sai ya taya ta da rashin bacci, da jin zafi, da raɗaɗi, da dukkanin wata masassara da damuwa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Abin nufi, su musulmi tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, kamar gangar jiki ne. Abin da ya shafi kai ya shafi kafa, abin da ya shafi ciki ya shafi kunne, ya shafi baya. Duk da cewa gaɓoɓi ne mabambanta, amma kuma suna tarayya akan abu guda, shine damuwa ta juna, ta yadda dukkanin abin da ya shafi ɓangare ya shafi ɗaya ɓangaren. Idan hannu yana ciwo, ƙafa sai ta yi zafi. Idan ƙafa ta yi tuntuɓe, kai sai ya ɗau ciwo. Idan kunne yana ciwo, dukkanin gaggar jiki sai ya amsa. Haka nan idan haƙori ko ɗan yatsa ya kamu da ciwo. To haka ake so musulmi su kasance, damuwar mu ta zamo damuwa ɗaya, baƙin cikin mu ya zamo baƙin ciki ɗaya. Abin da ya shafi ɗan uwanmu a gabashin duniya ya zama na yamma ya amsa, abin da ya shafi na kudanci ya zama na arewaci ya amsa. Wannan shine musulunci, wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake kiran mu zuwa gare shi. Wannan shine abin da dukkaninmu idan muka tabbatar da shi, to mun zama musulmin gaske, mun zama musulmi akan turba madaidaiciya kamar yadda Allah da ma'aiki suke so. Da haka su muminai suna da tausayi, suna da jin kai, suna da damuwa da damuwar juna. Ba ka samun ɗayansu ya zama mai ƙaiƙashashiyar zuciya ta yadda damuwar ‘yan uwansa ba damuwarsa ba ce. Matuƙar ka samu haka, to an samu matsala. Lallai wannan ya sauka daga kan turba madaidaiciya, lallai ya kauce wa shari'a irin ta annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin haƙiƙa musulmi yana so wa ‘yan uwansa musulmai alkhairi, musulmi yana kiwa ‘yan uwansa musulmi sharri irin yadda yake so wa kansa, irin yadda yake kiwa kansa. Manzo Allah ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zamowa cikakken mai imani ba sai ya so wa ‘yan uwansa irin abin da yake so wa kansa. In alkhairi yake so wa kansa, ya so wa ‘yan uwansa. Idan sharri ne yake kiye wa kansa, ya kiye wa ‘yan uwansa. Da haka duk lokacin da musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi cikin damuwa ko cikin talauci ko cikin wata matsananciyar buƙata, to shi ma yakan shiga cikin damuwa, tare da cewa damuwar ba tasa bace, amma damuwar ɗan uwansa ce. Ita ku damuwar ɗan uwa damuwar ɗan uwa ce. Ba zai ja da baya ne masa dariyar gangan ko ba, ba zai ja da baya ne masa gwalo ko ya ne masa izgili ko ya ne masa Allah ya ƙara ba. Domin wannan ba shine tausayi ba, wannan ba shine ƴan uwantaka ba. Amma ta ya ɗan uwa damuwa, ta ya ɗan uwa jin raɗaɗi da abin da ya same shi na damuwa na baƙin ciki, to wannan shine cikar ƴan uwantaka. Da haka zaka samu musulmin ƙwarai duk lokacin da ɗan uwansa ya shiga cikin damuwa, Iya ƙoƙarinsa yakan yi ya ga ya yaye masa, iya ƙoƙarinsa yakan ga ya ga ya taimake shi, iya ƙoƙarinsa yakan yi ya ga bai kwaye masa baya ba. Matuƙar wannan abu daidai ne, ba saɓan Allah ba ne, lallai wannan ita ce ‘yan uwantaka ta gaskiya. Mutum zai yi iya yin abin da yake iyawa, iya ƙoƙarinsa ya ga ya taimaka wa ɗan uwansa. To wannan shine ma'anar ta'adufi da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, wannan shine ma'anar tarahumi, wannan shine ma'anar tawadudi. Ya ƴan uwa, mu sani cewa lalle mutumin da yake da tausayi, lalle mutumin da yake da jin kai, lalle mutumin da ya damu da ƴan uwansa, zaka samu yana da raushin hali, yana da taushin zuciya, yana kuma da tausayi. Amma mutumin da zuciyarsa ta kekashe, to shine wanda baya damuwa da damuwar kowa in ba damuwarsa ba, baya tausayawa kowa in ba kansa ba, baya ƙaunar alheri ga kowa in ba ga kansa ba. Kuma idan aka san haka ya faru, shi bai dame shi ba. Irin abin da ake cewa in dutse ya ji, in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, wannan maguzanci ne, wannan ba musulunci ba ne ba. Abin da musulunci ya koyar shine idan jifa ya wuce kanka, to kuma kai ƙoƙari ka ga bai faɗa kan wani ɗan uwanka musulmi ba. Wannan shine ƴan uwantaka. Da haka musulmin ƙwarai damuwarsa kullum ita ce damuwar ƴan uwansa musulmi. Amma mutumin da ba na ƙwarai ba, ko da yana amsa sunan musulunci, to zaka ga damuwar musulmi ba damuwarsa bace ba. To sai dai wannan yana jefa mutum a cikin ramin da yake gagara fitowa ba tare da ya sani ba. Domin ka'idar Allah shine lokacin da ka damu da damuwar ɗan uwanka, sai Allah ya damu da damuwarka. Lokacin da kai ƙoƙarin ka fitar da ɗan uwanka daga cikin damuwa, to shi kuma Allah sai ya fitar da kai daga taka damuwar. Shi yasa a bincike da bibitar halayyar mutane, mutanen da suka fi kowa hutawa a duniya da jin daɗi da sakata da walawa, ko da ba su da kuɗi, ko da ba su da wani mukami, su ne waɗanda suke damuwa da damuwar al'umma. Duk mutumin da ke damuwa da damuwar al'umma, to shi in damuwa ta kama shi ba ta daɗe masa. Duk mutumin da yake ƙoƙarin taimakon al'umma, to shi ba za ka taɓa samun ya shiga halin kakanikayi ba, saboda ka'idar yana yi wa wasu, shi Allah yana yi masa. Kai kana yin irin naka na ɗan adam, shi kuma Allah ya nemi maka nasa irin nasa na Ubangiji subhanahu wata'ala mai rahama mai jin kai. Kuma duk mutumin da ya ƙi damuwa da damuwar ƴan uwansa wai dan ya huta a duniya, to shi ya fi kowa shiga wahala a rayuwa. Ga san kan, ga ƙin kula da damuwar wasun, ga ƙin damuwa da damuwar wasun, amma hakan bai fitar da shi daga cikin damuwoyinsa ba, bai sa ya samu hutun zuciya ba, bai sa ya samu waraka ba, bai sa bukatarsa ta biya ba, saboda Allah ya fita daga al'amarinsa, Allah ya ƙyale shi da kansa. To amma ka'ida, dukkanin wanda Allah ya shiga cikin lamarinsa, sakamakon shi ma yana shiga cikin lamuran ƴan uwansa, to zaka samu al'amuransa ba sa cuɗe masa, zaka samu baya da wata damuwar da za ta zame masa alaƙaƙai a rayuwa. Da haka duk mutumin da yake tunanin san kai da ƙin kula da damuwar juna, da ƙin kula da damuwar ƴan uwa, da ƙin kula da damuwar al'umma, wannan shi zai bashi hutu, to yayi wa kansa da kansa albishir da cewa ba zai taɓa samun hutu a rayuwar duniya ba. Haka zai rayu cikin kunci, haka zai rayu cikin damuwa, haka zai rayu cikin halin kakanikayi, damuwa daga waccan sai waccan, saboda Allah subhanahu wataala ya bar shi da kansa. Da haka ka'idar rayuwa, duk yadda ɗan adam ya zamo mai himma da ƙwazo wajen ya taimaki ƴan uwansa, to gwargwadon yadda shi ma zai rinka samun walwala da jin daɗi a cikin al'amuransa. Duk yadda ɗan adam ya yi ƙoƙari wajen ya ga ya taimaki ƴan uwansa, to lokacin da shi kuma zai yi ta samun taimako da tanyo da agaji daga Ubangiji ta inda ya sani da ma ta inda bai sani ba. Ya ƴan uwa masu albarka, lalle mu zamo masu kishin junanmu, masu tausayin junanmu, masu fatan alkhairi ga junanmu, ba kishiyar haka ba, masu ƙeta ga juna, masu son su cutar da juna, masu son in sun ga ƴan uwansu a cikin damuwa murna suke da farin ciki ko da ba su fito sun nuna a fili ba. Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa zai kasance cikin taimakon ɗan uwansa. Allah madaukakin sarki ya ce dukkanin wanda ya yaye wa ɗan uwansa daga cikin damuwa daga cikin damuwoyin duniya, to shi kuma Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyin duniya da kuma damuwa daga cikin damuwoyin lahira baki ɗaya. Ma'ana zai zauna cikin hutu a rayuwa, sannan kuma zai mutu ya je ya shiga cikin aljanna ya samu nutsuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Ku sani kafirai duk rintsi sukan taimaki junansu, sukan damu da damuwar junansu. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, kuma in ba ku haka, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a yi ta samun fitina a ban ƙasa, za a yi ta samun barna wacce take mai girma.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana halayyar muminan ƙwarai, ya ce wallazina amanu, lallai wal mu'minuna, wanda suke muminan ƙwarai maza, wal mu'minatu, wanda suke muminan ƙwarai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, zaka samu shashin su suna taimakon shashi, shashin su suna damuwa da damuwar shashi, shashin su suna yi wa juna nasiha, suna yi wa juna fatan alkhairi. Ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani ga biran mummuna, wa yuqimuna sala, suna damuwa da tsaida sallah, wa yu'tuna zakka, suna damuwa da ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna yi wa Allah da manzansa da'a iya iyawarsu. Sai Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, lalle waɗanda suka cika wannan sifa da kama, to shi kuma Allah ya yi alƙawarin sai ya ji kansu, zai ji kansu a duniya, zai ji kansu a lahira. Jin kai a duniya, ya hore musu dukkanin bukatunsu, ya yaye musu dukkanin damuwoyinsu, ya taƙaita musu wahalhalu da ɗawainiyar rayuwa. To sannan kuma in sun je lahira, Ubangiji ya sanya su cikin bayi ‘yan aljanna waɗanda za su kasance maƙota ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki, ka nufe mu da kasancewa muminai masu amfanar juna, muminai masu ƙaunar juna, muminai masu taimakon juna, muminai masu damuwa da damuwar juna, wanda wannan shine ‘yan uwantaka ta gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwa, ya ku waɗanda suka yi imani, lallai ku sani mumini ɗan uwan mumini ne. Manzo Allah ya ce al muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa la yakhzuluhu. Mumini musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yaslimuhu, baya miƙa shi ga wani dan ya cuce shi ko da shi bai cuce shi ba. Muminin ƙwarai ba a haɗa baki da shi dan a cuci ɗan uwansa mumini. Musulmin ƙwarai ba a haɗa baki da shi dan a cuci ɗan uwansa musulmi. Wala yazlimuhu, kuma shi da kansa baya cutar ɗan uwansa. Wala yakhzuluhu, kuma baya tabar da shi, ya zama yana da wata dama da zai iya amfana masa, da zai iya yaye masa wata damuwa, amma ya kasance bai yi ba. To musulmin ƙwarai baya haka. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka taimaki ƴan uwanmu musulmi waɗanda suke ƙasar Falastinu, waɗanda Yahudawa suke gallaza musu, suke cutar da su, suke kashe su ba dare ba rana. Ya Allah ka ƙwace su, ya Allah ka kasance tare da su, ya Allah ka kame hannuwan makiya daga cutar da mu da cutar da su. Ya Allah ka dammara waɗanda suke ƙoƙarin dammarar da musulunci. Ya Allah, dukkanin wanda suke taimakon Yahudawa da goya musu baya dan ɓarnar da suke yi, Allah Maɗaukakin sarki, in dama ce a hannunsu ka ƙwace damar, in mulki ne a hannunsu ka ƙwace mulkin, in dukiya ce ya Allah ka tarwatsa tattalin arzikinsu, ya Allah ka sanya halakarsu cikin tsare-tsarensu, ya Allah ka wargaza taronsu, ya Allah ka dammara su, ya Allah ka jarabce su da abin da za ka shagaltar da su da kawukansu. Allah Maɗaukakin sarki, ka taimaki musulmi da musulunci. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Ubangiji, kada ka juyar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai ne mai baiwa. Ya Ubangiji, ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ka gafarta mana laifuffukanmu. Ya Ubangiji, ka karɓi rawukanmu muna masu imani da kai. Ya Allah, dukkanin damuwar da ta dame mu, Allah ka iya mana. Ya Allah, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, ya Allah ka kare mu daga shi. Ya Allah, dukkanin cututtukan da suka zame mana alaƙaƙa, ya Ubangiji ka warkar da mu. Ya Ubangiji, ka ɗaukaka mana dukkanin wata buƙata zuwa gare ka, ka biya mana dukkanin wata buƙata da muke da ita zuwa gare ka, ka share mana hawaye daga dukkan wata damuwa da ta addabe mu. Ya Ubangiji, ka yaukaka arzikin mu. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Ubangiji, ka tarbiyanci zuri'ar mu. Ya Ubangiji, ka kare mu daga ganin takaici a rayuwa da bayan mutuwa. Ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin cikar ƴan uwantaka mutum ya zamo yana wa ɗan uwansa addu'a ba tare da ɗan uwan ma ya sani ba. Yi wa ɗan uwanka addu'a ba tare da ya sani ba, ta Allah ya biya masa wata buƙata ko ya yaye masa wata damuwa, yi wa kanka da kanka gata ne kafin shi ɗan uwan naka da kake yi wa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Abu Darda ya rawaito wanda Imam Muslim ya fitar. Annabi ya ce babu wani musulmi da zai yi wa ɗan uwansa musulmi addu'a ta alkhairi ba tare da ɗan uwan nasa ya sani ba, face sai Allah ya turo wani mala'ika ya tsaya a kanka lokacin da kake addu'ar. Duk abin da ka roƙa wa ɗan uwanka sai mala'ikan ya ce kai ma Allah ya maka. To malamai suka ce wannan yake nuna addu'ar ɗan uwa ga ɗan uwansa ba tare da ɗan uwan ya sani ba Gata ne ga mai addu'ar kafin ta zamo gata ga wanda ake yi wa. Shi yasa da yawa daga cikin magabata suna yi wa Allah subhanahu wata'ala wata iriyan mu'amala, ka iya cewa dabara dabara, wayo wayo. Idan suna so Allah ya musu abu, ba sa roƙon Allah kai tsaye su ce Allah yi mana, sai su samu wani daga cikin musulmi wanda suka san yana da wata damuwa, sai su dage da yi masa addu'a, sai su dage da roƙa masa Allah ba tare da ya sani ba. To shi kuma sai Allah ya sa mala'ika ya rinƙa musu tasu addu'ar. To kaga lokacin da mala'ika yake maka addu'a, garanti ne za a amsa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ne ya sa shi ya yi. Da ya san ba zai amsa ba, ba zai sa shi ya yi ba. Sannan mala'ika tsarkakakken bawa ne, baya saɓo. Dukkanin dalilan da suke sa a ƙi karɓar addu'ar bawa, mala'iku ba su da wannan matsalolin, kamar cin haram, kamar rashin bauta ga Allah, kamar zalunci, kamar gaggawan neman biyan buƙata da makamantan haka, wanda ɗan adam sau da dama sai ya ta addu'a, waɗannan matsalolin sai su sa a ƙi karɓar addu'arsa. Domin manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsa wa ɗayan ku addu'a in bai wa Allah gaggawa da wutar ciki ba. Yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam yustajab li, ya ce na yi addu'a, na yi addu'a, Allah bai amsa ba. Sai Allah ya ce ku soke, ba za a amsa ba. Domin shi Allah ba a yi masa gaggawa, ba ka ce masa dole, ba ka ce masa yanzu yanzu. Ubangiji ya fi ka sanin lokacin da ya fi dacewa ya amsa maka addu'a, kuma ya fi ka sanin ta hanyar da in ya biya maka buƙatar zaka mora. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb, fa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram fa anna yustajaba la. Manzo Allah ya ce ga wani mutum yana yin addu'a, ya cika sharuɗin da ya kamata a amsa masa, to amma akwai wata alaƙaƙai ko wani abin da zai sa Allah ba zai saurare shi ba. Na farko yana tawassuli bin rububiyya, yana ya rabbi ya rabbi. Sannan yana cikin hali na buƙata, da ka gan shi ka gan shi a firgice, ka gan shi cikin damuwa, wanda Ubangiji yana son wanda yake cikin damuwa da firgita ya koma gare shi. Wannan ma na daga cikin abin da Allah yake kalla sai ya amsa maka addu'arka. Amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Wa yake amsa wa mai matsananciyar buƙata, ya yaye dukkanin damuwa, ya mai da kai mai isa bayan da ka kasance mara isa in ba Allah ba subhanahu wataala? Ma'ana Allah shi ke kaɗai da yin wannan. To amma duk da haka wannan mutumi tare da yana kiyaye ladubban addu'a, ya muddu yadaihi ila sama, yana ɗaga hannu yana nunawa zuwa ga sama, wanda manzo Allah ya ce Allah yana jin kunyar ɗayan ku ya ɗaga hannu sama ya roƙe shi kuma ya sauke hannun ba tare da ya biya masa buƙata ba. In kaga haka ta faru, to sai dai in akwai wata matsala, amma Allah kunya yake ji ka miƙa masa hannu bai biya buƙatar ka ba. To wannan bawan Allah duk da waɗannan sifofi da waɗannan sharuɗa da ya cika, amma manzo Allah ya ce fa mat'amuhu haram, abincinsa haram ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haram ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa na haramun ne, wa ghuzziya bil haram, kuma yayi guzuri da haram. Fa anna yustajabu la, ta yaya Allah zai amsa masa? Abin nufi Allah baya amsa wa mai cin haram ko mai shan haram ko mai tufata da tufafi na haram addu'a, ko da ya cika sharuɗan roƙo, ko da yana cikin matsananciyar buƙata. To kaga mala'ika duk bayi da wannan matsalolin, kuma zai zo ya ce Allah yi wa wani kaza, Allah yi wa wani kaza, Allah yi wa wani kaza. Da haka ya ƴan uwa, Bahaushe yayi hikimar zance, ya ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Lokacin da kake ganin kayi wa wani kamar shi kaiwa, ba shi kaiwa ba, kanka kaiwa. Lokacin da kake ganin ka cutuwa ne kamar shi ka cuta, ba shi ka cuta ba, kanka ka cuta. Ubangiji ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ba mu zalunce su ba, kansu da kansu suka zalunta. Inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntar bayi da komai, sai dai bayi su suke zaluntar kawukansu da kansu. Da haka ya ƴan uwa, mu dage da damuwar junanmu dan Allah ya damu da damuwar mu. Mu dage da taimakon junanmu dan Allah ya taimaka mana. Mu dage da fitar da junanmu daga cikin halin kunci, matuƙar muna da ikon mu musu haka, domin mu ma Allah subhanahu wataala yayi alƙawarin zai yi mana haka. Da haka ya ƴan uwa, mu dage da yi wa ƴan uwanmu na Falastinu addu'a. Allah madaukakin sarki ya kai musu agaji. Allah ya fitar da su daga mawuyacin halin da suke ciki. Allah ya kai musu dukkanin tallafin da suke da buƙata. Allah ya ƙarfafi bayansu. Allah ya karya gwiwar maƙiyansu. Allah ya dakushe akaifar masu kai musu hari.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya ya ba mu. Allah ya taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke. Allah Maɗaukakin sarki, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.